Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Da farko dai sunana Musa Ahmad, amma wanda aka fi sani da Babson. So ni a wannan shirin namu na Zo Mu Zauna. So zan ce ina taka rawa a matsayin production manager na farko kenan, sannan kuma da cigaban shiri, ma'ana continuity kenan. So shine abin da nake takawa a wannan shirin namu. Abu na farko gaskiya da zan ce yake burge ni a wannan shirin na Zo Mu Zauna, so gaskiya yana da yawa. So sai dai in ɗauki wayansu daga ciki, saboda in na ce zan faɗe su abin yana da yawa gaskiya. Yanda suka ba mu haɗin kai shine daga lokacin da muka fara aikin nan, ni in son samu ne in ce a ko da yaushe in zan yi aiki ko ban gan su gaba ɗaya ba dai in ga wayansu daga cikin wanda muka yi wannan aiki na Zo Mu Zauna, saboda sun ba mu haɗin kai. Haɗin kan shine yanda suke fitowa a kan lokaci, sannan duk abin da aka ce musu za su karɓa su gyara, su yadda eh gyara ake musu. Abin da suka ga sun sauka a kai su tambaya a gyara musu, saboda suna so su samu abin da ya kamata su samar da shi a wannan shirin namu mai dogon zango. So shine abin da muka samu gaskiya, ni wani abu farin ciki da na samu a wannan aikin kenan. Ai alfahari na, saboda alfaharin da nake da shi shine na farko zan ce duk wani abu, duk wanda zan ce ma yake cikin wannan shirin, in aka cire shi kansa mai fim ɗin, zan ce duk wani wanda ke cikin fim ɗin nan gaskiya zan ce ya zo ne ta sanadiyyata. Sanadiyyata shine saboda shi wanda yake da wannan aiki, ma'ana producer, ya zama ni ne abokin shawara, sannan ba ɗaya kafin a ce an zartar da wani abu na wannan aiki sai ya tambaye ni ya ce, "Baba, me ya kamata a yi, wa ya kamata mu kawo, me ya kamata mu gyara, me ya kamata a waje kaza?" Ni kuma zan ce ga abin da ya kamata. Zai ce to shikenan, zai duba wannan abun ya gani eh ya cancanta. Zai ce min eh a abun nan to ka kawo abin da ya kamata baba, to gaskiya wannan abun naka za a ɗauka. So ni babban farin ciki na shine yana daga cikin mutumin da nake cewa ga abin da za a yi, zai karɓi abin kuma za a yi shi, sannan in aka karɓe shi aka yi shi cikin ikon Allah sai ga mun yi nasara akan abin. To wannan yana daga cikin abin da ni nake alfahari da shi, wanda hatta wa'insu 'yan uwana wanda suka yi gefe sanadiyar wannan aikin su ma sun samu wani abin yi wanda suke samu suna ɗan rufawa kansu asiri daidai gwargwado. To iya wannan abun ba abin da zan ce ga wannan aiki sai dai in ce ya zama mun abin alfahari. Iya wannan abin da na samu, alhamdulillah, alhamdulillah, na samu farin ciki sosai ta sanadiyar wannan abun. Gaskiya ya taka, saboda wata rawar ba za ka gane ba sai lokacin da za ka ji an yi magana abu. Rawar da ya taka shine sanadiyar wannan aikin na karɓi ayyuka na mutane da yawa, wanda sanadiyar aikin wayansu ma suna tunanin ni nake producing ɗin har za su iya ɗaukowa su zo su bani producing. Sannan ban da wannan akwai irin za ga in an tafi irin hutun lokaci haka wanda ga ana kawo irin a ce talla-talla. To majority gaskiya akwai tallukan da suke cikin wannan aikin wanda ni yanda na samu damar kuma ya taka rawar an kawo yawanci majority akwai tallukan da ni nake karɓa su ta hannuna suke karɓa sannan a zo a kai. Sannan duk sanda na kai shi wannan mai aiki zai ce min to baba kai ma ga wani abu ka ɗauka a cikinsa, ga wani abu kai ma ka je ka samu ka ɗan saving wani abu da abin da ya kamata. Sosai na samu arziki ta sanadiyar wannan. To rawar da yake taka gaskiya ya taka. Sannan duk sanda aka tashi da in muna location haka ba wannan na aikin ba, sai yanzu ana kai a ai Zo Mu Zauna wannan zo ai yayi kyau, yayi kyau. To ni kuma babban farin ciki na abokanan aikina ne wanda muke fim tare da su suke cewa fim ɗin nan yayi kyau. To ni rawar da yake takawa sai in ga a har da ni aka yi wannan aikin fa. To ya aka yi a ce an yi aiki da ni gashi kuma wanda suke fim su ma har suna cewa wannan fim ɗin yayi yanda ya kamata kuma ya zo da saƙon da ya kamata fiye da yanda ake wayansu fina-finai na Hausa haka. Ni wannan abun yana mun farin ciki. Sannan yanda zan ji manyan mutane suna kira suna cewa wannan fim ɗin yayi ya musu abu gaskiya ana son haka a ci gaba da irin wannan abu. So iya wannan in ji ana magana fim ina wajen kuma ni na yi fim ɗin, to alhamdulillah shi kansa wannan ya taka rawa sosai a cikin rayuwata. Eh to alkhairai gaskiya ba za su ƙirgu ba, alkhairai suna da yawa saboda iya wannan murmushin da na yi to shi kansa ya isar da saƙon ma alkhairan da na samu. Saboda wani lokacin ba sai ka fito ka faɗa ba, iya farin cikin da ka samu a fuskarka ya isa ya faɗi iya alkhairan da mutum ya samu. Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah an samu alkhairai. Sai dai mu gode wa Allah sannan mu gode wa shi kansa wannan mai fim ɗin da shi kansa wannan fim ɗin. Allah ya ƙara sa mai albarka fiye da yanda muke tunanin. Gaskiya abin da ban taɓa mantawa da shi ba zan ce abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne shine akwai wata jaruma a cikin ita wannan aikin wadda ina ga role ɗinta ta fito ne farko a 'yar aiki wadda Ɗanladi ya aura.
So lokacin da za a yi casting ɗinta sai ake cewa akwai wata 'yar aiki. To ni kuma lokacin gaskiya labarin ban gama saninsa ba fiye da shi wanda ya rubuta labarin ya sani. Ya ce mun akwai wata 'yar aiki wadda za ta zo ta yi scene ɗaya biyu, amma 'yar aikin nan ana so ya za a kawo wadda take jin Turanci, sannan kuma tana da duk abin da ya kamata labarin su. Don gaskiya duk shi in ya rubuta abu yana so a samar da abun fiye da yanda ma ya rubuta shi ɗin. In kuma ba a samu fiye da wannan ba, to a samu daidai da abin da ake so in a gani yayi ɗin. To sai na ce ni na ɗaga hannu, sai ya ce dama ana fara magana casting ne ke juyawa ya tambaya. Ni kuma a lokacin da ya faɗa min dokoki akan shi wannan role ɗin, na hankali na da gaskiya a tashe yake. Na ce ni akwai wadda zan kawo, ce za ta iya, na ce za ta iya, za ta iya, za ta iya. Kaman wasa sai na je na same ta muka yi magana, na ce to gashi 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 fim ne za a yi, to amma ga irin role ɗin, kin iya kaza, za ki iya? Ta ce za ta iya. Kin iya? Ce amma fa ban san abin da za ki bani kunya. Kaman wasa na ɗauka irin scene ɗaya biyu ne na. Sai ta ce za ta iya. Na ce to shikenan, dan Allah ina son in kin je, dan har tsara mata ne ma, dan wannan sirri ne amma yau na faɗe shi. Na tsara mata in kin je ga yanda za ki yi mu'amalar ki da mutane, ga wanda za ki riƙe, ga wanda duk irin wannan abubuwan dai. Ta ce to in Allah da ta ɗauki wannan. Wallahi cikin ikon Allah aka zo aka yi scene ɗaya biyu. Wallahi tun da na ga wani murmushi a fuskarsa na san to alhamdulillah, ni wannan abin da na ɗauka na sauke shi. Na wannan jarumar da aka kawo shine wadda sanadiyya aka ta aure ɗan Ladi ta kai dai, shine dai sanadiyyar ma tafiyarta. Allah ya kawo kuma mu dai mun wannan ɗinta, alhamdulillah gaskiya. To wannan yana daga cikin ƙalubalen ni dai da na ya ɗan ɗaga mun hankali a lokacin nan. In ban da wannan to gaskiya babu wani abu sai godiya Allah. To abokan aiki gaskiya sun zama 'yan uwa. Ba abin da zan ce musu, dan ni a ko da yaushe ina faɗa duk sanda na murmushi ko na dariya, to gaskiya na samu abin da nake so. Tun daga kan director, dan director ya zama duk ya girme mu a location, sannan a shekaru ma ya girme mu, amma ya ɗauke mu tamkar abokansa, abokan shawararsa, wani gyara wani menene mu zai shawara da su. Sannan akwai cameraman ɗinmu shi ma haka, akwai duk waƴansu dai wani technical crew dai wanda suke wajen, wallahi sun zama nawa, sun zama kuma kamar 'yan uwa. Saboda in ma muka rabu za ka ga ana kira wane wane irin ana ta wannan, musamman ma director ɗin. Alhamdulillah mun zama 'yan uwa gaskiya sanadiyar wannan aikin na haɗu da su kuma muka yi shaƙuwar da bana jin za mu iya rabuwa da su gaskiya. Dan mun yi rayuwa ta mutunci sannan ta arziki a tare da su wallahi alhamdulillah. Saƙo na ƙarshe shine masu kallon wannan shirin namu da muka yi, wanda mu za mu ce muna baya muna ta tura saƙo dai, to alhamdulillah muna fata saƙon da aka tsinta a cikin wannan shirin da Allah muna so mutane su daure su yi amfani da saƙon da suka samu a cikin wannan aikin. Sannan ita dama rayuwa haka take, akwai kana kawo abu mara kyau, kana kawo abu mai kyau. To muna so a cikin shirin namu dama dole za ka kawo abu mara kyau don yanda rayuwar mutum ce take tafiya. Haka za ka kawo abu mai kyau the same yanda rayuwar mutum yake tafiya ne. To muna so da Allah wanda suka kalli wannan shirin namu sannan suka ɗauki wasu abubuwa, muna fatan su ɗauki abin da zai zama darasi ne wanda su ma wani koyi da wani abu wanda zai taimake su a rayuwarsu sannan ya taimaki waninsu. Muna so waɗansu abubuwa wanda aka kawo marasa kyau a cikin mutum wai ya ce wai ya ɗauka ne, ana nuna halin wani ne akan abin da yake mara kyau. To kan mutum ya je ya ɗauki wannan halin, mu ma mun faɗa ne don ba yi muke ba. To kuma ba ma so mutum ya ɗauka, muna fatan dai a ɗauki abin da ya kamata mai kyau na cikin wannan shirin. To shine saƙona na ƙarshe ga masu kallo. Mun gode, mun gode kamar yadda kuka bibiye mu zuwa wannan lokacin da muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu mai dogon zango da muka yi shi. Sannan muna kuma albishir, dan gaskiya akwai abin da ya fi wannan. Akwai abin da ya fi wannan, dan ni na karanta. Na karanta kuma na gani, na gani kuma na kawai aikin ne ya rage. To na tabbata in sha Allahu za ku ce a'a ashe ma Zo Mu Zauna ba komai muka yi ba, saboda wanda za mu yi ɗin gaskiya ninkin ba ninkin ne fiye da ma Zo Mu Zauna ne. Muna fatan duk sanda muka ɗora abu da Allah a ci gaba da bibiyan wannan tashar tamu, za mu kawo abin da ma ya fi wuce wannan. To muna ta godiya ga masu kallon mu, ga al'umma, ga mutanen duniya gaba ɗaya wanda suke bin wannan shirin. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci ga baki ɗayan mu.
Zo Mu Zauna.